Wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Da mu da su ɗaya muke? A sai kaga wallahi duk wanda damuwarsa ta shagaltar da shi bai bi Allah ba, bai bi musulunci ba, bai bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, wallahi duk yadda ya rayu a duniya, in aka gwada masa makomarsa a lahira, sai yayi dan da na sani da wacce ba ta da rana. Don haka kai musulmi da Allah ya maka baiwa da wannan addini na musulunci, wallahi babu abin da za ka yi illa godiya wa Allah. Kuma kar ka ɗauka cewa watakila ko an jarrabe ka da rashin lafiya, ko an jarrabe ka da talauci, ko an jarrabe ka da wata matsala ta rayuwa. A'a, ka gode wa Allah, imaninka yana nan. Wani an jarraba shi ba lafiya, ba dukiya, babu kaza, babu kaza, babu kaza, a ƙarshe babu imani, kuma ya mutu babu imani, kuma ya shiga wuta. Akwai mummunan jarrabawa da ta wuce wannan? Saboda haka duk abin da ya same ka, ka koma ga Allah. Annabi Ayyub alaihi salam annabin Allah ne. Wa ke sa ciwo, ƴan uwa musulmi? Wa ke yaye cuta? Wannan kalma ce ta tauhidi. Annabi Ayyuba annabin Allah ne, Allah ya jarrabe shi. Ba kamar yadda Isra'iliya suke faɗin cewa har ma tsutsotsi suna yawo a jikinsa, in tsutsa ta faɗo sai ya ɗauka ya dawo da ita jikinsa, cewa ku dawo ku zauna nan ne Allah ya nufa ku ci abinci. Ba haka ba ne. Annabi baya ciwo irin wannan mummuna, amma Allah ya jarrabe shi, iyalansa da 'ya'yansa duk sun halaka, dukiyarsa ta halaka, bai da lafiya, ga matsaloli na rayuwa. Annabin Allah ne fa. Ganin wannan ya fi mu sanin wake sa cuta, ya fi mu sanin wake yaye wa bawa cuta in ta same shi. To saboda girmama Allah da kare matsayin Allah da kuma tabbata akan karantarwa Allah, wa ayyuba idh nada rabbahu anni masani yadurru wa anta arhamur rahimin. Kuma cikin suratul anbiya ka tuna annabi ayyuba alaihi salam lokacin da cuta ta same shi, yace anni masani yadurru, lallai cuta ta same ni. Don Allah ya san Allah ne ke sawa ko bai sani ba, amma da ya tashi gabatar da al'amarin cuta ko jarrabawa ya danganta ta ga Allah kai tsaye, sai ce a ita ce ta same ni, amma ya san wanda ya kawo ta ai. To wannan karantarwa ce mai zaman kanta. Don haka kada ka yi raki, kada ka fi kowa damuwa da kuka, wayyo ka shiga uku, kai kaza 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 kaza, har ma ka mance da Allah ne ke yi. Ga annabin Allah abin da ya same shi, amma ya koma ga Allah. Yace anni masani yadurru, amma wajen yayewa fa, wajen sauƙaƙawa fa, wajen kawo sauƙin al'amura gaba ɗaya fa, wa anta arhamar rahimin. Ya Allah, cuta dai ta same ni, amma kai ne majikan masu jin kai. Ku duba kamar yadda sifar Allah ta rahama da kuma azabar Allah suke da bambanci. Sifar Allah da'ima ita ce rahama, ar-rahim, ar-rahmanir rahim. Amma sifar Allah arida, wato ma'ana mai bijirowa wadda ba ta tasowa sai in wani abu ya taso, shine al-ghadab. Allah yana fushi da suwa ne, ko yana yin azaba masuwa ne, da azaba da fushi in Allah ya sifantu da su, dama ya sifantu da su ne yayin da wani abu ya taso wadda kuma ya kamata a yi irin wannan ɗin. Amma asalin sifarsa ta da'ima shine shi Allah kullum mai rahama ne, kullum mai jin kai ne, kullum mai tausayi ne. Saboda haka annabi Ayyub alaihi salam ya ce wa anta arhamur rahimin. Ganin wannan aiki da wannan bawan Allah zaɓaɓɓe cikin zaɓaɓɓun bayin Allah, annabin Allah yayi, Allah ke fastajabna lahu. Da ya mai da al'amari zuwa gare mu na talauci, na cuta, na mace-mace da ya rasa masoyansa makusantansa, kuma ya san cewa lallai jarrabawa ce, da ya yi addu'a fastajabna lahu, sai muka amsa masa. Ta yaya? Fakashafna ma bihi min dur, sai muka yaye masa abin da yake tare da shi na wannan cuta, ya samu sauƙi ya warke kamar bai taɓa yin cutar ba. Wa atainahu ahlahu, iyalan da ya rasa sai muka dawo masa da su. Ya rasa 10, an da masa da 10. Allah ya ce wa mislahum ma'ahum, kai da wasu ma kamar su tare da su. Ya rasa 10, aka da masa da 10, aka ƙara masa 10, 20 kenan.
Rahmatan min indina, wannan tausayi ne, jin kai ne daga gare mu. To yau kai ba annabi ba, an jarrabi annabi. Kai ba sahabi ba, an jarrabi sahabbai. Kana tsammani ba za a jarrabe ka ba? To in aka jarrabe ka, za ka yi ta ihu ne kana kuka cewa wani ne ɗora maka? Ko da wani ya zamo sanadiyya, a matsayinka na mai imani, mai hankali, wadda ke da kyakkyawan yaƙini cewa Allah shi ke yin komai, mai da al'amarinka zuwa ga Allah. In ka koma zuwa ga Allah da dukkan lamuranka, to Allah ba zai bari ka kunyata ba. Abin da yawancin mutane ba su gane ba, yadda ka san uwa ko kuma mutum yake kishin makusancinsa, to kishin da Allah yake mana ya fi yadda uwa take waɗanta da tausayinsa da kuma ƙaunarsa ba haɗi. Shi yasa Allah yana ƙaunar mu, bai halicce mu don ya azabtar da mu ba. Wanda duka ga ake ma azaba, to tsiyarsa ce ta rinjayi alhairinsa. Allah ka raba mu da wannan. Sa'an nan Allah maɗaukakin sarki yana kishin mu, yana ƙaunar mu, don haka duk wanda ya zo kuma zai matsa mana ya cutar da mu, to ba da mu yake ba. Mu kayan waye? Mu kayan Allah ne. Don haka duk wanda ya nemi kuma ya matsa wa kayan Allah, to shi da mai kayan. Saboda haka ƴan uwa musulmi, wallahi wannan kalma ta tauhidi kalma ce mai tsada. Mu tsayu a kanta, mu doge a kanta, kuma mu nemi cikawa a kanta. Dukkan mutanen kirki rayuwarsu to suna yin ta ne tsakanin kyautatawa Allah zato cewa lallai in suka mutu akan wannan tafarki da suke kai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, aljanna ce makomarsu. Amma fa banda mai shakka. Kun san akwai wasu waɗanda su ɗabi'arsu ita ce, shi ma musuluncin fa da yake kawai yana ganin bai da 100% assurance a tunaninsa cewa wai musulunci zai kai shi aljanna. Shi a tunaninsa ai mamure ake a cikin duhu. To mu dai ba ma mamure, wallahi mun kama hanyar dahir. Hanyar dahir shine musulunci. Duk wanda ke shakka cewa ai ko musulunci ne daidai ko ba musulunci ne daidai ba, ba musulmi ba ne shi. Musulunci shine daidai. Inna ad-dina 'inda Allahi al-islam wa ma ikhtalafa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahum al-ilmu baghyan bainahum wa man yakfur bi ayati Allahi fa inna Allaha sari'ul hisab. Wancan kuma suratul baqara shine abun nan bayan ayatul kursiyu Allah ya gaya mana cewa abin nan a na wannan suratu Ali Imran ne, inna dina inda Allahi al-islam. Wancan inda yake cewa wa man yattaqi, wannan suratul Ali Imran ne shi ma, wa man yattaqi ghayra al-islam dinan. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma huwal aliyyul azim. La ikraha fid din qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy faman yakfur bit-taguti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wuthqa la infisama laha wallahu samiun alim. Saboda haka duk wanda ya kafirce mason zuciya ko duk wani abin da za a masa bauta wanda ba Allah ba, to faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, hakika yayi riko da amintacciyar igiya mai kakkiya wacce za ta sadar da shi da rahamar Allah kai tsaye, babu shakka. Da haka mu mun yi riko da ita. Wanda duk ya riko da wani abu wanda ba wannan ba shine mai shakka, amma mu ba ma shakka. Waye yake musulunci yake tunanin cewa anya musuluncin nan gaskiya ne kuwa, ya dan hada da dan tsafe-tsafe, ko kuma yana coci yana masallaci? To shi ya jiyo wannan. Don Allah ba a masa biyu-biyu, sai dai guda ɗaya. To Allah ka tabbatar da mu akan guda ɗin nan kuma ta ƙwarai wacce muke kanta, wadda ita Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suka rayu a kanta. Allah ka ɗauki rayuwar mu akan ta da imani. Bayan haka ƴan uwa musulmi, mu sani muna cikin jarrabawa, jarrabawa ta rayuwa, wadda kuma wannan jarrabawar zaka iske mutum a cikin rukunin imanin nan guda shida, ya yarda da Allah, ya yarda da annabawan Allah, ya yarda da mala'ikun Allah, ya yarda da littafan Allah, ya yarda da ainihin ranar lahira. Amma inda ake samun matsala, ba kowa ke yarda da kaddara ba. Kaddarar in ma ta zamo mai kyau ko mara kyau.
Da yake an saba wa'azi akan yawanci mutum ya yarda da kaddara, musamman mummunan kaddara, to ita kuma kyakkyawar fa, kuna tsammanin mutane ba sa rasa imaninsu a ƙarƙashin wannan? Da yawa suna rasawa. Kamar yaya? Idan Allah ya wa mutum fatahi, Allah ya bashi abin da yake nema, Allah ya ɗaukaka darajarsa, Allah ya bashi kaza, ya yi masa kaza, ya yi masa kaza, ya yi masa kaza. Wani inda za ka san abin da ke saƙawa a cikin zuciyarsa sakamakon wannan ni'ima da Allah ya masa, za ka gane ya bar musulunci. Allah ya tsare mu. Don wani tunaninsa idan yau ya je ya samu gwaggwaban ciniki a kasuwa, ko ya samu wani babban promotion, ko kuma aka bashi wani babban kyauta, ya ce haba, ai ba banza ba. Kwarai da gaske ya san abin da ya yi, ya isa ne a ganinsa. To ya isa ne? Ba jarraba shi aka yi ba? Ba kaddara ba ce? To shi ma in yayi wasa, ba wai sai wanda aka jarraba da damuwa ba, ba sai wanda aka jarraba da matsala kawai yake yarda da kaddara kuma ya shiga ya rasa imaninsa ba. Har wanda ya samu biyan buƙata shi ma in ya ki yarda da cewa Allah ne ya kaddara zai dace da wannan buƙatar a lokacin da Allah ya ga dama ya dace da shi, shi ma ya saki hanya. Allah ka tsare mu. Saboda haka ƴan uwa musulmi, daga cikin jarrabawan nan akwai jarrabawa ta tarbiyya, lalacewan tarbiyya, wadda zaka iske mafiya yawa makiya musulunci da musulmi suna amfani da wannan dama, ‘ya'yanmu maza a lalata tarbiyyarsu, don saboda idan aka kashe future generation ɗinku, ma'ana mutanenku waɗanda suke na mustaqbal, to babu ku kuma again, babu ku kuma. Abin takaici, yaƙin in za a zo ba yaƙi ne na takobi ko na bindiga ba, yaƙi ne wanda za a tafiyar da tunanin mutum. In ma aka ga cewa an cuɗa masa hankalin bai saki hanya ba, to za a bi shi da abubuwa daban-daban daban-daban iri daban-daban. Allah ka tsallakar da mu waɗannan taraku da aka ɗana mana, musamman abin da shafi shaye-shayen nan. Duk wani laifi da ake aikatawa, to mafiya yawa yana samowa asali ne daga ainihin mutum baya cikin tunaninsa. An raba shi da tunaninsa, an raba shi da kunyarsa, an raba shi da imaninsa, an raba shi, an cire masa tsoro, yayi komai ba komai. Allah ka tsare mu. Akwai wani bawan Allah, wata ran muna magana da shi daga jihar Zamfara, karamar hukumar Shinkafi. Yace don Allah yana roƙo a isar da saƙo zuwa duk inda saƙon nan zai kai, cewa akwai wasu mutane da suke tasowa daga wani yanki na Najeriya, suke zuwa can ƙasansu ko yankinsu, suna zuwa sayan jakuna, jakai dai da muka sani, suna safaransu. To sai ya zamana duk wanda zai zo sun kare sayan jakunan na wannan gurin, har sun shiga yankin ƙasar Nijar suna sayan jakuna ɗin. Ya ce amma wallahi duk wanda suke bincike suka tarar da jakan da ya zo da shi na kuɗin sayan jakuna, ba kuɗi ba ne kawai a ciki, da ƙwayoyi a ciki. Ya ce an waye gari a ƙauyukansu babu gidan da za ka je baka tarar da tsohuwa mace da tsoho namiji da saurayi da budurwa 'yan ƙwaya ba. Duk an bugar da mutane, ba su da hankali. To don Allah, wanda yake da hankali zai iya sanin ma mai aikata mummuna? Kuma kuna tsammani in ya zamo addicted da wannan abun, ya riga ya shiga jikinsa, in bai yi ba kuna tsammanin zai samu kwanciyar hankali? Kuma in bai samu abun yi ba, duk yadda za a yi ya bincika ya samu ya yi sai ya yi. To na daga cikin abun da muke fuskanta a halin da muke ciki a yanzu. Allah ka tsiratar da mu. Saboda haka ƴan uwa musulmi, wannan kalma ta tarbiyya, ya ku iyaye, ya ku mazajen mata, wallahi kowa daga cikin mu ya ji tsoron Allah cewa amanar da Allah ya ɗora masa za a tambaye shi gobe kiyama. Yana da kyau kai uba ka rinka kaiwa ziyarar bazata a ɗakunan 'ya'yanka cikin dare. In ma ba za ka iya shiga ɗakunan 'ya'yanka mata baligai ba, to ka sa uwarsu ko wata wadda ka yarda da ita a cikin mata ka rinka kai musu ziyarar bazata a cikin dare, ƙarfe 1, ƙarfe 2 ko ƙarfe 3. Wallahi wani in ya gani ba zai iya bacci ba, sai ya kamu da ciwo. Musamman harkar wayan nan, za ka je ka samu watakila ba sallar nafila suke ba, latse-latse, kalle-kalle, magance-magance munana da kulle-kullen abubuwan da za a yi.
To dama shi maƙiyi baya iya tinkaran mutumin kirki kai tsaye da yaƙi na gaba da gaba ko na fito na fito, sai dai a yi 'yan dabaru. To waɗannan suna daga cikin dabarun, a ɓata mana tarbiyyarmu, a ɓata mana dukkan wani abin da muke da shi na ƙwarai, a kawo abin da zai shagaltar da mu. Don me? Shi shaiɗan kowane lokaci buƙatar shi ya samu abokan taya shi zaman gidan wuta. Ku duba yadda kan mutane yake zafi. Yanzu nan ba da daɗewa ba, satin da ya wuce, wani malami da sunan malanta ya fito yake zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙarara yake kafirta su. To kaga kada kai mamaki, watakila lokacin da ake karantar da shi karatun, to na farko dai babu niyya mai kyau, an cire masa kyakkyawar niyya a cikin ilimin da zai nema. Na biyu, an gwada masa cewa ya je ya ba da fatawar da zai shahara da ita, ma'ana a fara jin wannan shaidancin a bakinsa sai ya yi suna a duniya. In kun tuna a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, an zo sai ga wasu mutane sun zo daga ƙauye. Annabi yana karantar da bayan Allah, yana cikin karantar wannan, Annabi hankalinsa ya gansu, amma bai bar abin da yake yi ya koma zuwa gare su ba. Ana jira sai an kammala sai a je a gana da su. Su kuma da yake ƙauyawa ne, sababbin shiga musulunci, sun zaƙu a san cewa su ma sun zo suna nan. Sai wani zagaye fitsari a inda sahabbai suke, kowa ya tashi ya tasan masa. Ba wancan da ya fitsari ba, magana guda biyu ne. Wancan da ya fitsari aka ɗauki ruwa aka zuba aka yi addu'a da Annabi da kansa da sauransu, shi wannan daban. Saboda haka shi wannan shi ma aka tasan masa, za a doke shi, aka ce a dakata. Sai da ya ga gaba ɗaya hankalin jama'a ya koma kansa, ya ce to kai dan me za ka yi fitsari? Ce to na yi ne dan a san ni, ba gashi yanzu kowa hankalinsa ya dawo kaina ba. To wasu abin da suke yi kenan, duk abin da za su yi ba don Allah za su yi ba, za su yi ne don a cewa ne gwani ne, za su yi ne don su nemi shahara, a ce ai fatawa kaza ma daga bakin su wani aka fara ji. Sai me kuma? Tunda ba kai ka kirkiro addinin ba. Duk wani wanda zai yi wata magana akan addini, wallahi mabiyi ne, ba shi ya fara ba. Saboda haka ƴan uwa musulmi, mu tsare mutuncinmu, mu tsare mutuncin iyalanmu, mu tsare tarbiyyar addininmu, kuma kar mu sake cewa ai mu ba shugabanni ba ne na gwamnati, mu kuma ba masu sarautar gargajiya ba ne, don haka mu ba shugabanni ne na ƙungiya ko na al'umma ba, don haka duk abin da ake ba mu ba ruwanmu. Wallahi da ruwanka. Ga misali, idan kuka bar yara kuna ganin su ko da ba ku kuka haife su ba, suna lalacewa. Da cikinsu akwai maza, akwai mata, sai aka yi rashin sa'a iya ta bayyana, ana yin ta a bayyane da ɓoye, mutane kuma suna gani dan ba 'ya'yansu ba suka ƙi yin magana, kuma dan ba su riƙe da mukaman iko ba su yi magana ba. Abin ya lalace har ta kai ga ana samun 'ya'ya a irin wannan hanya ba ta hanyar aure ba. Yara kuma duk wanda Allah ya kaddara zai rayu sai ya rayu, ko da an so a zubar da cikin, Allah kuma ya kaddara za a haifa sai an haife shi. Aka haife shi a wannan mummunan hanya, ya zo ya girma, Allah ya mishi baiwa da fahimtar karatu, ya shiga karatu, ya yi karatu, ya fito da kyakkyawan sakamako na jarabawa. Siyasa ake yi, wani ma baka san ubansa ba, baka san asalinsu ba, ana sai kayi kaman wasa Allah ya bashi yayi din, ya zamo shine wakilinku ko kansila ko dai wani dan majalisa ko dai wani babban mukami da ake bayarwa, ko kuma aka bashi wani political appointment wanda ba zaɓensa aka yi ba. To irin waɗannan bari ku ji illansu. Na farko tukunna, baya ganin kowa da gashi aka, don shi ba a hanyar ƙwarai aka same shi ba. Kuma a unguwa ko a gari baya da wanda zai ji maganarsa, don babu kanin babansa, bai san shi ba, uban ma bai sani ba, balle in yayi wani abu mutane suna da damuwa da shi su je su yi ƙara a yi masa tsawa. To ka gaya mun, wannan zai ji tausayin ku? Zai ji kunyan ku? Duk abin da kuka kawo wanda kuke so na ci gaban al'umma, sai dai in Allah ya ga dama kawai. To saboda haka wannan na daga cikin illolin yin shiru akan barna. Don haka ƴan uwa musulmi, ba cewa aka yi ka ɗauki doka a hannunka ba, Akwai waɗanda Allah ya kaddara su suke da jagoranci. Abin da kake iyawa, Abu Sa'id al-Khudri ya ruwaito, duk muna karanta hadisin nan. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhaful iman. Kamawa da karyawa da hukuntawa, akwai waɗanda Allah ya ba su wannan matsayin. Faɗa da baki a ƙiyin shiru, to wannan kuma ba wanda aka hana shi. Amma faɗan mataki-mataki ne. Yanzu idan yawancin malamanmu na Adamawa suka zo suka yi wa'azi, idan shugaban malaman Adamawa ya zo ya yi wa'azi, ko da sun kai shekara suna maimaita wannan kalma, za ce ka yau malam ya ce kaza. Kaga shi ma matakin da Allah ya kai shi kenan. Akwai wanda kai ko ka faɗa, to matsayinsa na faɗan da ka yi a inda ka faɗa. Wanda Allah ya bashi ɗaukaka da daraja, to shi kuma abin tana watsuwa ne duk cikin ƙasa gaba ɗaya. Amma a matsayin naka da Allah ya baka, kada ka raina shi, kuma kada ka yi shiru in ka ga barna. Saboda haka ƴan uwa musulmi, waɗannan musibu suna nan suna yawo a garuruwa, musamman garuruwan musulmi. Sa'an nan daga cikin abubuwan da za su magance mana matsalolin nan, na farko mu koma zuwa ga Allah. Da ni da nake magana, da kai da kake jina, da dukkanmu gaba ɗaya, kowa ya fi ɗan uwansa sanin matsayinsa tsakanin shi da wanda ya halicce shi. Kowa ya fi ɗan uwansa sanin matsayin shi tsakanin shi da Allahnsa. Don haka ni in gyara, kai ka gyara, mu mu gyara, duk gaba ɗaya kowa ya gyara. Allah ka ba mu ikon gyarawa, Allah ka tausaya mana. In mun gyara kuma sai mu yawaita istighfari. Istighfari babbar magana ce. Duk mutumin da yake yawaita yinta, Allah zai masa abubuwa da yawa kamar haka. Na farko, Allah zai yafe masa kurakuransa da ya aikata. Allah zai maye gurbinsu da kyawawan ayyuka. Allah kuma zai hana shi aikatawa nan gaba. Zai sa masa kyamar wannan laifi din. Allah kuma zai sa masa ƙaunar yin aikin alkhairi. Sa'annan kuma Allah zai sa jama'a su so shi. Allah kuma zai sa duk abin da ya fuskanta na alkhairi sai ya ci nasara a kansa sakamakon istighfari. Sa'annan duk abin da ya rasa Allah zai kawo masa. Kun karanta Annabi Nuhu alaihi salam, me ya faru a zamaninsa? Yayi wa'azi, yayi wa'azi, mutane sun ƙin imani. Mutum zai ta saduwa da iyalinsa babu haihuwa, Allah ya kame haihuwa. Babu ruwan sama, babu ruwan kogi ko lambu, ko duk babu ruwa gaba ɗaya. To ga liman ya zo, amma ƙarshe Allah ya gaya mana faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, har zuwa ƙarshe. Muna fata Allah ka albarkaci wannan jiha ta Adamawa, shugaban majalisar malamai da sauran dukkan shugabanninmu na gwamnati da na addini, Allah ya musu albarka, da kuma sarakunanmu musamman mai girma Lamidon Adamawa da sauran jama'a baki ɗaya. Allah ka sanya wa rayuwarmu albarka. A ƙarshe ka sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alhamdulillah, yan uwa musulmi, mana ƙara yau Allah maɗaukakin sarki godiya da Allah ya ba mu wannan wato malami da ya zo, malamina ne, abokina ne, yayana ne, shine shugaban majalisar malamai ta Abuja, wato Malam Ibrahim Duguri. To wannan malami kun gan shi dai gashi kamar matashi, amma shekarun sun fi yawa, ya fi nawa yawa muka kama lissafi ta baya. To saboda haka kun ga yadda al'amarin yake, kuma alhamdulillah kun ji da irin gudunmawar da ya ba da. Muna roƙon malam Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara taimako, Allah ya yawaita mana irin ku, Allah kuma ya sa jama'a sun ji wa'annan al'amura a ɗauka kuma a sa a cikin aiki. Saboda haka komawa ga Allah hanya ce da take mai sauƙi ta samun kankarar zunubi da kuma fita daga bala'i, amma kafin a koma ɗin shine mai wahala. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, wallahi idan muka riƙe tauhidi komai zai wuce cikin sauƙi. Wallahi duk wata musiba da muke ganin ta, inda akwai tauhidi to an gama, za ta wuce. Sai dai abin da yake zamanto jarrabawa na kankarar zunubi ga abin da aka aikata. To muna roƙonka Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka yafe mana kurakuranmu, Allah ka gafarta mana wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ka zauna da ita lafiya, Allah ka ƙara mana albarka wannan jiha ta mu ta Adamawa, Allah ka ƙara mana albarka, Allah ka yi mana taimako da gudunmawa.
Tun daga liman ya zo, za mu dakata ya gabatar da huɗuba a yi sallah. Allah Ubangiji ya taimake mu ya sanya albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.